A ɗan ƙaramin sani na da kuma ɗan ƙaramin fahimta na da bincike na akan abin da malamai suka faɗa a wannan matsala, dama gaba ɗaya kacokat akwai wanda haramun ne ya yi aure, akwai kuma wanda haramun ne ya ƙara aure, akwai kuma wanda sunna ne ya ƙara aure ko ya aure, akwai kuma wanda mustahabi ne ya yi aure, akwai wanda makarufi ne. An kakkasa abin kashi-kashi. To a wannan tambayar, matsala ce wadda take samuwa ta asali ga mata wanda suke zaune a cikin gidajen mazajensu, ta yadda mazajen nasu ba sa iya biya musu buƙata kwata-kwata. To wannan malamai sun yi ittifaki haramun ne ya ci gaba da zama da ita, ya zama wajibi a shiga tsakani. Shine mutumin da ba zai iya biya ma mata buƙata ba, ba zai iya kusantar ta ba, to wannan shine malamai suka ce ya zama haramu ya yi auren ko kuma ya ƙara auren in ma ƙari ne. Bai da lafiya kwata-kwata ta yadda zai iya gamsar da matar. Akwai wanda sun riga sun yi auren, suna tare da matan, amma ba sa iya biya musu buƙata kwata-kwata. Mace za ta zauna shekara 1, wata 7, wata 8, wanda ba zai iya biya mata buƙata ba. To wannan tana da zaɓi, ta je ta sa a raba auren ko kuma alkali shi da kanshi ya raba auren domin ba za ta iya ba. Amma zaɓin da aka bata shine in za ta iya zama ta yi haƙuri, shi kenan. In kuma ba za ta iya zama ba, ya sauwaƙe mata ta je ta samu wani. Ci gaba da zama da ita zalunci ne kuma akwai haramci a ciki. Wannan shine abin da malamai suka tafi. Shi sai ya je ya samu mata, akwai mata wanda suna na wanda ba ruwansu da saduwar su ma, sai su zauna a ta zuba ruwa a lola, ana alola, ana tana dafa mai abinci. Amma har ita wadda take zaunan tana da buƙatan ɗa namiji a matsayin kusanta, to haramun ne, ya zalunce ta ya ci gaba da zama da ita. Akwai, wallahi za ku sha mamaki, akwai abubuwa da dama wanda ba ma fito da su saboda social media. Wallahi al'azim akwai wadda mazan da suke ce musu su je, wallahi duk abin da za su yi sun yafe musu, amma dai ba za su sake su ba. Kaga wannan an shiga nau'i na zalunci da kuma jahilci. Sai a je a saba ma Allah don neman yardarka. Ba aibi ba ne wai dan baka da lafiya, ba aibi ba ne dan baka da lafiya wai a gane baka da lafiya wai ba za ka ikon ka ne, ba kudurar ka bace. Allah ne subhanahu wataala ya ɗoro maka wannan lalura. To menene abin jin kunya dan an ce ba za ka iya saduwa da iyali ba wai dan haka ka sake ta? Wannan ba aibi ba ne. Abin da baka da iko a kan shi ba aibi ba ne wai dan an ce ba za ka iya. Ka sauwaƙe mata ta je ta samu wani ta aura. Wannan shine ɗan abin da na sani, ɗan takaitaccen bayani akan wannan, wanda malamai suna nan sun yi rubuce-rubuce a kai. Allah subhanahu wata'ala ya datar mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Ko masu irin wannan hali su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Idan 'ya'yansu ne a gidajen mazaje hakan ya faru da su, me za su ji? A ce 'yarka tana gidan aure, mijinta bai iya kusantar ta tsawon shekara wata 8, ta zo ta kawo ma kwamfilan, ya zaka to kai kuma ka tsare yan wani? Wannan ba daidai ba ne. Allah ya shirya da mu, wallahu a'lam.